ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Faɗakarwa ta musamman, ina amfani da wannan dama in yi kira ga ɗaukacin al'ummar mu ta Zamfara, jihar shari'a, jihar noma, jihar kasuwanci, jihar kiyo, jihar addini, jihar ilimi, jihar haɗin kai, jihar taimakon juna, jihar da Allah ya wa albarka da ɗabbaka shari'ar musulunci da haɗin kai kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya umurta na wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, inda Allah ya haɗa kan al'ummar musulmin wannan jiha, yayin da Allah shi ke da mulki, shi ke ba da mulki, ya ba da mulki ga mai girma gwamnan hula na farko a jihar Zamfara, Alhaji Ahmadu Sani Yariman Bakura, ya ƙaddamar da shari'ar musulunci daga 1999, wanda Allah ya kawo mai girma gwamnan Alhaji Mahmudu Ali Shinkafi Dallatun Zamfara ya ci gaba da tsarin aiwatar da shari'ar musulunci. Allah ya kawo mai girma gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar Mafara ya ci gaba da tsarin aiwatar da shari'ar musulunci, a inda Allah ya kawo mulki ga hannun mai girma Bello Matawallen Maradun ya ci gaba da tsarin aiwatar da shari'ar musulunci wanda muke a kai har yanzu. Da wannan haɗin kai ne Allah ya haɗa kanmu gaba ɗai, ƙungiyoyin musulunci a jihar Zamfara, sarakuna a jihar Zamfara, malamai a jihar Zamfara, 'yan kasuwa a jihar Zamfara, manoma a jihar Zamfara, makiyaya a jihar Zamfara, 'yan kasuwa, ma'aikata, 'yan jaridu, likitoci, alƙalai, lauyoyi, ɗaukacin al'umma, mazanmu da matanmu gaba ɗaya muka karɓa kiran Allah, muka dunkule, muka haɗe, muka baiwa shari'ar musulunci goyon baya. Tun da aka ƙaddamar da ita har ila yanzu tana nan tana aiki, ana samun lada, ana samun alkhairan da Allah yakan baya a ciki. Nike amfani da wannan dama in yi nasiha ta musamman ga ɗaukacin al'ummar wannan jiha ta Zamfara, maza da mata, manya da ƙanana, birane da ƙauyuka, da mu yi ƙoƙari mu watsar da son zuciya da son rai da ganin laihukan juna, mu haɗa kai kamar yadda muka haɗa kai lokacin ƙaddamar da tsarin shari'ar musulunci. Kowa da kowa ya ba da goyon baya da haɗin kai, mun ka zama al'umma guda, mun ka ci gaba da gudanar da tsarin shari'ar musulunci, gwamnatoci sun ka ci gaba da yi har zuwa yanzu. Ina amfani da wannan dama in yi kira ga dukkan masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya Alƙur'ani, masoya sunnan manzon Allah, masoya musulunci, masoya shari'ar musulunci, da mu watsar da jita-jita da ƙaryace-ƙaryace da ƙazufa da ganin laihin juna, mu dunkule mu haɗe kamar yadda shugabanninmu suka haɗe, bisa ga yadda Allah ta'ala ya ba da umarni cewa idan musulmi sun yi saɓani, sun yi rigima, sun yi tashin hankali, matuƙar suna bin Allah, suna bin umarnin Allah, to su haɗa kansu su yi sulhu, su daidaita domin samun nasara ga shari'ar musulunci da al'ummar musulmi da jiha da ƙasa da ma duniyar mu gaba ɗaya. Shi abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan jama'ar daga cikin mummunai suka yi faɗa har da kashe-kashe, to ku sasanta, ku daidaita, ku haɗa kai tsakaninsu. Wannan shi abin da ya faru. Allah ta'ala ya sa mai girma Yariman Bakura ya limanci wannan tahiya da taimakon mai girma gwamna Mahmudu Ali Shinkafi, da taimakon mai girma gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, da taimakon mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun. An ka dunkule gaba ɗaya, an ka haɗu da nuhin a taru a ga cewa an samu nasara a cikin waɗanga zaɓuɓɓuka.
Da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar a cikin wannan shekara 2023. Alhamdulillahi, Allah ya ƙaddara bisa ga jagorancinsu da haɗin kansu an samu nasara na Allah ya taimake mu an ci zaɓe da wannan jigo na Muslim Muslim ticket. Yanzu muna kira ga dukkanin al'ummanmu, ga dukkanin masoyanmu, ga dukkanin jama'anmu, ga dukkanin masoya Zamfara, masoya shari'ar musulunci, masoya ci gaba, masoya alkhairi, su dunkule gaba ɗaya, mu haɗu gaba ɗaya, mu yi ƙoƙarin zaɓe zuwa ga mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun don ya samu dama da nasara da iko ya samar da zama lahiya mai ɗorewa a jihar Zamfara, da inganta ilimi, da inganta kiwon lahiya, da inganta noma, da inganta kasuwanci, da inganta walwalan ma'aikata, da inganta mutuncin sarakuna, da kyautata al'amuran hukumomin shari'a, da ba jami'an tsaro goyon baya don a kakkaɓe miyagun mutane, munanan ayyuka a cikin wannan jiha, kamar yadda Allah ta'ala ya bashi a cikin wannan lokaci da ya gabata. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, ina so in ƙara sanar da al'umma cewa zamanin mai girma gwamna Bello Matawalle ya tarar da ɓannar da an ka yi ma musulunci da ba taɓa yi ba a duniya na jefa littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin toilet. Mai girma gwamna ya yi kafa babban kwamiti bisa ga jagorancin Farfeso Ja'afaru Makau Ƙaura na Usmanu Ɗan Fodiyo University da shahararrun malamai, muka yi bincike akan waɗannan matsaloli, muka ba mai girma gwamna shawara, kuma ya yi amfani da ita, aka ɗauki mataki don kare wannan ɓanna da waɗansu miyagun mushrikai maɓannata suka wa Alƙur'ani da musulunci da musulmi. Na biyu, mai girma gwamna Bello Matawalle ya samu rahoto da mummuna tuhuma ga wani gida da ake tuhuma ana kashe mutane, ana shan jini. Nan take ya ba da umarni aka wargaza wannan gida, aka kama waɗanda ake zato, suna hannun kotu, tana can tana ƙoƙari ta tabbatar da hukunci ga masu laihi don a kare ɓanna ga musulunci da musulmi. Na uku, an samu rahoto waɗansu mutane na yanka gawawwakin mutane suna soye suna ci. Mai girma gwamna Bello ya yi amfani da matsayi ne na gwamna ya tabbatar da aka kamo waɗanda ke wannan aiki, kuma an gabatar da su ga kotu, ana can ana yi musu shari'a. Kazalika mai girma gwamna Bello ya yi amfani da matsayi ne ya samu labari ana yi ma al'ummar musulmi liwaɗi a wannan jiha, inda ya ba da umarni an kama masu wannan laihi, ana can an gabatar da su gaban kotu. Ko mai girma gwamna Bello ya samar da kuɗaɗe, ya samar da kayan aiki, ya samar da tallafi da goyon baya ga dukkan ɓangarorin hukumomin tsaro don su yi aikinsu a samar da tsaro lahiyayye, a kare rayukan al'umma, a kare jinainan al'umma, a kare dukiyoyin al'umma, a ga cewa jihar Zamfara girmanta ya tabbata, musulunci girmansa ya tabbata, shari'a ta ci gaba ta tabbata, al'umma an walwala, an samu zama lahiya. Don haka ne muke amfani da wannan dama ga al'ummar musulmi su bar ɗaukar labaran maƙaryata da mayaudara da mazambata da shaidannun malamai da aka ɗauka kwangila don su ɓata mutuncin gwamnatin Bello, ko su ɓata mutuncin tsarin gwamnatin Bello, ko su ɓata mutuncin shari'a musulunci a jihar Zamfara. Su bi abin da Allah ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu." In wani fasiki ya zo muku da wani labari, ku nemi tabbaci da tsayawa akan gaskiya al'amari don ka ku waɗa ga abin da ba daidai ba, ku waye gari kuna nadama da baƙin ciki ranar da nadama ba ta amfani sai an isar ma duk wanda an kawo laifi. Don haka miyagun wasu malamai da ke yawo da maganganu akan mai girma gwamna Bello da gwamnatin Bello ta jihar Zamfara daga jihar Kano ko daga Abuja ko daga wani ɓangare, a watsar da waɗannan abubuwa. Mai girma gwamna Bello ya dogara ga Allah, ya wakkala ga Allah, ya mai da al'amari ga Allah, yana neman taimakon Allah da gudunmuwar Allah. Shi adda mulki, shi ka ba da mulki, shi ya bashi mulki, ya tunkuɗe kowa, ya kore kowa, ya share kowa.
Da kudura ta da irada ta ya jawo Bello ya bashi mulkin jihar Zamfara. Muna roƙo ga Allah wanda ya bashi mulki a wannan lokaci da sauƙi, Allah ya jaddada bashi wannan mulki cikin sauƙi da zaɓen da za a yi wannan Asabar da tafe.
Amin.
Kuma muna kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara, kowa da kowa, masoyanmu, masu ƙaunanmu, mabiyanmu, masu fahimtarmu, masu son a ci gaba, masu son alheri, masu son a yi nasara, suwa Allah da girman Allah ranar zaɓe su fita maza da mata, a bi tsari, a bi tafarki, a bi ƙa'ida, a bi doka, a zaɓi mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun don ya samu dama ya ci gaba da hawan wannan kujera ta mai girma gwamnan jihar Zamfara, don ya ci gaba da ayyukan alkhairi waɗanda ya somo a samu nasara. Kazalika muna ƙara jan hankulan mutane su gane ko da mai girma gwamna Bello ya zo, ya gaji basussuka, ya gaji shari'o'i, ya gaji matsaloli, ya gaji waɗanda yaƙe-yaƙe, a kashe mutum 500, a kashe mutum 300, a kashe mutum 200, a kashe mutum 100. Amma da irin taimakon Allah da ƙoƙarin gwamnatin Bello da ƙoƙarin jami'an tsaro, Allah ta'ala ya kawo sauƙin waɗannan abubuwa. Sannan mai girma gwamna Bello ya yi ƙoƙarin samar da tuntuɓa da gwamnatin jihar Sokoto, da gwamnatin jihar Katsina, da gwamnatin jihar Kaduna, da gwamnatin jihar Niger, da gwamnatin jihar Kano, inda an ka haɗu a Katsina aka tattauna yadda za a tuntuɓi wannan musiba ta masu garkuwa da jama'a. Duk wannan yana daga cikin ƙoƙarin da mai girma gwamna Bello ya yi don ya ga an kare rayuka, an kare jinainai, an kare dukiyoyin al'umma, kowa ya samu zama lahiya, an tsira daga wannan bala'i. Kuma mai girma gwamna Bello ya yi ƙoƙari ya jagoranci 'yan uwansa gwamnoni, musamman wannan matsaki da aka shiga na bala'in rashin kuɗi da musibar tauyewa daga taɓa kuɗi, inda arziki ya tangaɗa, talauci ya sauka, yunwa ta sauka, amarmari sun girgiza, zawaru sun yawaita, marayu sun shiga matsala. Amma saboda jajircewa mai girma gwamna Bello ya tuntuɓi 'yan uwa ne gwamnoni, gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i, gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, da shi mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun, sun kai iyakayensu ga gwamnatin tarayya a sassauta ma al'umma, sun ka bi hanya-hanya abu ya buwaya saboda biɗar sauƙi ga al'umma ta jihohinsu da arewa da Najeriya. Suka jagoranci kai ƙara kotu. Cikin yarda Allah da taimakon Allah, kotu ta amince da a sakan ma al'umma kuɗaɗe a ci gaba da kashe su. Waɗanda duk halaye ne na tausayi da Allah ya wa Bello, da nuhin alheri da Allah ya wa Bello. Sannan ba mu ce Bello ba ya kuskure ba, ba mu ce Bello ba ya laihi ba, ba mu ce Bello ya iya komi ba. Mutum ne kamar mu, ba ma'asumi ba ne, ba manzon Allah ba ne, yana kurakurai, yana laihuka, yana ba daidai ba. Mu haɗu gaba ɗaya mu taimaka masa, inda ya yi kuskure mu gyara masa a samu nasara, inda ya yi daidai mu ƙarfafa masa a samu nasara. Wannan shine musulunci, wannan shine alkhairi. Muna kira ga ɗaukacin al'umma, kowa da kowa a ba da goyon baya a ga an zaɓi Bello da abokan tahiyar Bello. Ku duba irin yadda Bello ya bi karantarwa shari'a da umarnin Allah da umarnin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa a yi sulhu, a haɗa kai. An sani da ana gaba, da ana ƙiyayya, da ana hitina ta siyasa, amma cikin yadda Allah mai girma gwamna Bello ya haɗa kai da mai girma limamin siyasar jihar Zamfara Alhaji Ahmadu Sani Yariman Bakura, waɗanda da ayyan magare mu nan mawala ana tare. Mai girma gwamna Mahamudu Aliyu Shinkafi Dattijo ana tare. Mai girma gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar Mafara ana tare. Mai girma gwamna Bello ana tare. Mai girma Sanata Kabiru Marafa ana tare. Mai girma Sanin Jaji ana tare. Mai girma Koguna ana tare. Mai girma Deputy gwamna Malam Ibrahim Wakkala ana tare. Mai girma Deputy gwamna Muhtari Anka ana tare. Mai girma Minista Bashiru Guda Dattijo ana tare. Mai girma Sani Shamba ana tare. Dattijai kamilallun mutane masu kima masu daraja duk gaba ɗaya sun taho, an haɗu gaba ɗaya an rungumi Bello a taimakai don a ga an kai ga nasara. Don haka ina kira ga talakawa, Ina kira ga masu kuɗi, ina kira ga mawadata, ina kira ga limammai, ina kira ga sarakuna, ina kira ga almajirai, ɗaliban ilimi, ma'aikata, 'yan kasuwa, manoma, makiyaya, mazanmu da matanmu, birane da ƙauyuka, kowa da kowa muna kira don Allah da girman Allah a taro a zaɓi Bello. Sannan muna neman addu'o'i. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ba mai girma Bello Matawallen Maradun nasara.
Amin.
Allah maɗaukakin sarki ka wa Bello muwafaƙa ya ci gaba da zama gwamna a jihar Zamfara.
Amin.
Allah kai ke da mulki, kai ka ba da mulki, kai adda mulki. Ka ɗauko Mallam Bello ka bashi mulki, ka tunkuɗe rassa daban-daban ka hana musu mulki. Allah mun san kai adda iko, Allah mun yadda kai ka baiwa, Allah mun yadda sai wa da kai. Allah muna roƙo gare ka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarkaki. Allah ta'ala ka ba Bello Matawallen Maradun gwamna karo na biyu.
Amin.
Allah ka faɗi, qul Allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka tabbatar da mulkin jihar Zamfara ga mai girma gwamna Bello.
Amin.
Allah ka ba mu cikakkiyar nasara.
Amin.
Allah ka ba mu cikakkiyar nasara.
Amin.
Allah ka ba mu cikakkiyar nasara. A ƙarshe ina ƙara amfani da wannan dama in kira ga ɗaukacin al'ummar Najeriya, musamman al'umma ta 'yan uwana na jihar Zamfara. Mu sani Zamfara a jihar mu, ba mu da wata jiha a Najeriya sai Zamfara. Mu haɗa kai mu so Zamfara, mu haɗa kai mu so 'yan uwa 'yan Zamfara, mu haɗa kai mu guji tashin hankali, mu guji zub da jini, mu guji kashe-kashe, mu guji ƙone-ƙone, mu guji zage-zage, mu zamo 'yan uwa musulmi na ƙwarai masu tarbiyya, masu biyayya ga tsarin shari'ar musulunci. Mu yadda gaba da ƙiyayya da hasada da baƙin ciki, mu wakkala al'amuran mu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu haɗa kai mu zaɓi mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun. Ya Allah ka ba Bello wannan jiha cikin sauƙi.
Amin.
Ya Allah ka ba Bello wannan mulki cikin sauƙi.
Amin.
Ya Allah ka sa a yi wannan zaɓe lahiya a ƙare lahiya.
Amin.
Nasara ta tabbata gare mu, ta tabbata ga Bello.
Amin.
Bi sirri asma'ikal husna wa sifatikal ula. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Hannan ya Mannan ya Hayyu ya Qayyum ya Badi as-samawati wal ardi ya Dhal Jalali wal Ikram. Allah ka wargaza maƙiyanmu, Allah ka wargaza mahasadanmu, Allah ka wargaza masharrantanmu, duk masu yawo da ƙarya da ƙazahi da sharri da buguwan bala'i zuwa ga mai girma gwamna Bello Matawalle da gwamnatin jihar Zamfara da jihar Zamfara da 'yan Zamfara da shari'ar musulunci. Allah ka yi muna maganin su.
Amin.
Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka sa a yi waɗanda zaɓuɓɓuka lahiya a ƙari lahiya. Muna kira ga al'umma su ba da goyon baya ga tsare-tsaren hukumar zaɓe ta ƙasa a ko'ina wurin zaɓuɓɓuka da kuma tsare-tsaren jami'an tsaro domin a yi komi cikin nasara a ƙari nasara. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.